السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake haɗa mu a wannan majalisi da muke wannan karatu na kitab Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunna, majalisin da muke karatu a cikin wannan masallaci na Juma'a, masallacin Bilal bin Rabah da ke Mabera a garin Sokoto, wanda yau alhamdulillahi muna 12 ga watan Rabi'u al'awwal, hijira tana da shekara 1448, daidai da 25 ga watan 8, miladiya tana da shekara 2026. Alhamdulillahi, karatunmu da ya gabata mun kwana a shafi na 44 a cikin wannan littafi. Muna faƙara ta tsakiya daga cikin wannan shafi. Alhamdulillah, satin da ya gabata mun karanta wa'annan abiyat da malam ya kawo muna a cikin wannan littafi, yana cewa yana daga cikin magani da za ka magance ciruta na zuciya shine ka kasance daga ciki akwai zaɓen aboki na ƙwarai wanda za ku kasancewa tare da shi, yana amfanar da kai, kana amfanar da shi akan jin tsoron Allah da ayyuka na ɗa'a ga Allah subhanahu wataala. Mala ya ce wa ala hadha, akan wannan, falna'lam wa musadiqatul kafirin wal fasiqin tujibu al khasara fi dunya wal akhirah wal adabu fil akhirah. Sani cewa abota da kafirai da fasikai yana wajabtar da ko yana gadar da hasara duniya da lahira. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Abokan juna a ranar alkiyama tsakaninsu da junansu za su kasance maƙiyan juna sai fa masu tsoron Allah, wayanda suka gina wato soyayyarsu, son juna, abotarsu akan tsoron Allah. Saboda yana jin tsoron Allah, yana taka tsantsan duk abin da zai kai shi wuta ko abin da zai zama ya saba ma Allah ko ya hau wani babban zunubi, yana jin tsoron fada mishi. To ganin haka ka fahimci rayuwar shi haka take, shi yasa kake son shi kuma kai abuta da shi. To Allah ya ce wa'annan su ɗaya za su kasance abokan juna idan an tafi ranar alkiyama. Allah ka sanya mu ciki. Mala ya ce wa fil hadithi qala alaihi salatu wassalam, a cikin hadisi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: la tusahib illa mu'mina wala ya'kul da'amuka illa taqiyyan. Wato kar ka yi abota da kowa sai mumini, wanda yake mumini mai tsoron Allah.
Haka manzo Allah ya ce, wala ya'kul da'amuka aw wala ya'kul da'amaka illa taqiyyan. Karka yadda wani ya ci abincinka in ba mai tsoron Allah ba. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imamu Tirmizi ya ruwaito shi, ya inganta shi, sannan malamai da yawa sun inganta wannan hadisi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri ne. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa wajen zaɓen aboki, lallai manzo Allah ya baka shawarar ka zaɓi mumini. Ƙawance da zaki da abokiyarki, ƙawance ki zaɓi mumina wadda take mai tsoron Allah, ba za ta baki mugunyar shawara ba wadda za ta kai ki zuwa ga halaka, irin shawara ta cutar da mai gida, ta yaudarar shi, ta cin amanar shi, ta yi mashi sata, ta jefa shi cikin matsaloli na rayuwa, na ƙuncin rayuwa, saboda wata manufa da kike da ita. Duka wa'annan miyagun ƙawaye suna ba da wa'annan shawarwari. Haka zuwa wurin bokaye, haka su ma maza, shawarwari yadda za a yaudari wance ko a jawo hankalinta a ta ɓata mata rayuwa, shi ya ɓata mata rayuwa, bayan ya gama da ita kuma wani ya ansa cikin abokai ne, shi ma ya riƙa ta, ba tare da ta sani cewa wannan sun shirya plan ne, sai da an ka gama da ita, wane ya gama da ita, sannan ya hannunta ma wani, daga nan shi kuma ya hannunta ma wani, sai bayan duk an cutar da rayuwarta sannan ta gano cewa ashe duk abokan juna ne. So wannan duk yana daga cikin in ka zaɓi aboki mai tsoron Allah, ba zai kai ka ga irin wannan halaka ba. Allah subhanahu wataala ya ce, sai mala ya kawo muna wannan, wa qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila, laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Allah subhanahu wataala ya ce, wa yawma ya'addu adh-dhalim, ranar da azzalimi zai riƙa cizon hannu, ranar alkiyama kenan. Azzalimi zai riƙa cizon hannu, wanda ya zalunci kansa, ya zalunci al'umma. Allah ce zai ciji hannu, ya kulu, sai ya ce, ya laitani, ya laitani, ya kai cona, attakhiz ma'ar rasuli sabila, ya laitani attakhiz ma'ar rasuli sabila, kai cona, da na bi hanyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aza al'umma bisa gare ta, me yasa ban yi haka ba? Ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, ya ce ya kai cone, lam attakhiz fulanan khalila, da ban riki wani abokina ba. Laqad adallani an dhikri, haƙiƙa shi ya batar da ni daga abin da ake kira gare ni na ambatan Allah, ya batar da ni daga abin da ake yi min wa'azi, daga abin da nake ji na gaskiya. An dhikri kenan, ambatan Allah, abin da Allah subhanahu wataala ya faɗi da jan layin da yayi, to duk wane shi ya halaka ni, ya hana ni in bi abin da ya dace a bi. Ba da izja'ani, bayan shirya ta zo mini, na ji ana faɗi, na ji malamai na karantarwa, kaza ba bai da kyau, kaza haramun ne, kaza kaba'ira ne, duka sai ta faɗin cewa izja'ani, lokacin da wannan wa'azi ya zo min, ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, shaytan ya kasance ga mutum khazula, wanda yake mai sa shi taɓewa ne. Shaytan shi ke sa mutum ya yi hasara, ya taɓe, ya rasa abin da yake mai muhimmanci wanda ya kamata ya samu. Mala ya ci gaba da cewa, wa qad akhbarana alquran, haqiqa alqur'ani ya ba mu labari, an as-sadiq alladhi kana kada an yardai sahibahu ila nari, abokin da ya kusa ya kada abokin shi a cikin wuta. Walaula ni'matullahi la asbaha as-sadiq as-salih ma'ahu fi jahannam. Ba dan da ni'ima ta Allah subhanahu wataala ba, da wannan aboki Ya kada abokin shi salihi na ƙwarai, ya jefa shi cikin wuta. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah madaukin sarki yana ba mu labari akan wannan abota. Su biyu suke, abokan juna ne, amma ɗayan ya shiga jahannama, ɗayan kuma ya shiga aljanna. Shi ma ɗayan Allah ya tseratar da shi, ya yi ya tsere, aka cewa ya menene, ya yi da rijiya, ya tsallake rijiya ko da baya. To abin da ya faru kenan gare shi. Allah ya ba mu labari ya ce fa'aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka lamina almusaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun qala hal antum muttali'un fattala fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. الله سبحانه وتعالى يتي فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. ‘Yan aljanna ne Allah subhanahu wataala ya sa suna hira tsakaninsu. ‘Yan aljanna, alhamdulillah, Allah ya sa mu ciki. Suna hira tsakaninsu, suna tattaunawa. An zo wani majalisi ana tattaunawa abubuwan da suka faru a duniya. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Fa aqbala ba'dhum, Allah ce sai su huskanci junansu, ala ba'dhin yatasaalun, suna ta tambaya, wai ina wani, wani da mun ka zauna da shi, kai wani da mun kai makaranta da shi, to Allah ina yake? Sai a ce a ai yana cikin aljanna, bari ka gani. Kun san su yan aljanna mi Allah subhanahu wataala ke cewa? Da'awahum fiha subhanaka subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Allah subhanahu wataala ya ce shi dan aljanna duk abin da yake so da ya kudurta cikin zuciyar shi, ya nemi kaza yake so, kawai subhanaka allahumma ɗaya zai ci, kawai sai ga abun ya zo mishi. In abinci ne haka, kaman a ce yanzu irin restaurant ɗin ga da robot ke kawo maka abinci ko, kawai sai ka ga abincin nan ya zo da kanshi. In itaciya ce, qutufu hadaniya, haka za su sauko har cikin ɗakinka, ka tsinki abin da kake so tsinka na aful, shikenan ka ci abin da kake so ka ci. Iyakar sauƙi da to shi shi a wannan da'awahum fiha subhanaka allahumma, suna cewa wane suke son gani, kawai sai aka kawo musu shi. In cikin screen za a kawo musu, in kuma shi zai zo kawai ya ji an kira shi, gashi nan sai ya zo cikin helicopter ɗin shi ko ya zo cikin motar shi. Yana zuwa wurin kawai sai a majalisa an yanzu ni ji an ambace ni, sai kawai a kama tattauna, kai wallahi ai yanzu muka gan maganar ka, muka ce da'awahum fiha subhanaka allahumma, suka ce, kawai sai gashi an kawo musu shi kusa. Haka rayuwar take. To Allah yana ba mu labari suna cikin tattaunawa, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin su yake faɗi, in ji Allah, inni kana li qarin, kai wallahi ina da wani aboki, abokin nan na shaku da shi, muna tare da shi, amma shi matsala ta lokacin da muna tare, duk abin da aka faɗi na addini, Allah ya ce ko annabi ya ce, sai kawai ya kama izgili. Na cewa kai ka yarda da abin da an ka ce, kai ka yarda da abin da wani ya ce, malam wani ya ce ko annabi, ka yarda? Kai da Allah ƙyale su. To abin da yake cewa kenan, a innaka laminal musaddiqin, wai kai ka gasgata abin da ake faɗi? Magana ne ta izgili, an gane ko? Yawwa, ai da yawa zaka ji ana cikin abokani, wani malami zai yi magana, yana faɗin magana ko ya ce hadisi ne, kai malam ƙara dai dibawa, saboda shi zuciyar shi bata yadda da hadisin ba, ƙara dai dibawa. In aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kawai ka miƙa wuya ka yadda. Wannan bayanin ya faɗo min cewa akwai wata ƙadiya wadda ya kamata a ce mun yi magana a kanta. Wannan ƙadiyar da ta yi ta tada ƙura a cikin gari, ƙadiyya ce wadda ke mai sauƙi, amma sai in mutum ya so ya wahal da kai ne a kanta. Hadisi ne an ce ya inganta, to ya inganta shikenan, amma menene buƙatar ka cewa dole sai ka san iyayen manzo Allah suna wuri kaza? Matsala ce khilafiyya. Akwai ahlul fatra waɗanda suke sun rasu kafin a aiko manzo, Manzon can manzo ya wuce, wannan kayan a aiko wani manzo, waɗanda suka rayu akan wannan. Ijma'in malamai duka sun tafi akan cewa tunda Allah subhanahu wataala ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba za mu kasance masu azabtar da bayi ba sai mun aiko musu manzo. Don haka wannan ayat ƙarƙashin ta duk malaman tafsiri har su manyan su Ibn Abbas duk sun tafi akan cewa ahlul fatra ake nufi, waɗanda suke ahlul fatra, waɗanda suka zo kafin a aiko manzo. To su kuma Allah subhanahu wataala zai musu jarrabawa kamar yadda hadisi ya tabbata. A lahira wanda ya ci jarrabawa lalle tabbas ko da an aiko mishi manzo zai zama ya imani ya biyayya. Wanda kuma bai ci ba to tabbas ko da an aiko mishi manzo zai zama cikin kangararru. Sai Allah subhanahu wataala ya musu hukunci. Amma wancan hadisin da yake ya inganta, eh ya inganta. Amma kai baka iya fassara ma kanka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da fassarar magabata ba. Su sahabban manzo Allah mi sun ka tafi akan matsalar? Ko kawai saboda kana buƙatar ka shahara ko kai tada wata hitina kawai shikenan dole sai ka faɗi abin da bai da amfani ga fitinar da zai jawo tafi yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha radiyallahu anha, ba dan gudun fitinar mutanen ki ba Qurayshawa, da na rushe ɗakin Kaaba na matso da shi daidai inda ya kamata a aza gina shi lokacin da za su gina. Yana ɗan shekara 25 suka ɗaga ginar. Ya ce ba dan gudun fitina ba da na aza shi inda ya kamata a aza shi bayan ya zama annabi. Amma sai ya bar shi haka na har ya bar duniya bai rushe ɗakin Ka'aba ya ƙara adjusting ɗin shi. Me yasa? Shi ya faɗi da kanshi ya ce gudun fitinar al'umma. To magana in ka san za ta jawo fitina, wani ma har ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yayi shirka, wani yayi kalmomi marasa daɗi, to barin ta yafi amfani. Barin ta yafi amfani dan babu buƙatar faɗin ta. So Allah ya shiryar da mu ya samu dace. Haka akwai fikihu na isar da saƙo. Sai na Aliyu radiyallahu anhu yana cewa haddithun nasa bi qadari uqulihim atuhibbuna an yukazzibu Allah wa rasula. Kuna so su ƙaryata Allah da manzo? Mutane wani ilimin shi bai kai nauyin kalmar da zaka faɗi ba, ya ji ta ga kunne ne, kana so ya ƙaryata ayoyin Allah da manzan Allah? Ce ku faɗa musu gwargwadon yadda suke fahimta. To yanzu zamani ya zo kowa malam ne, sakin abu a social media. In kana yin magana a ɗalibanka daban, sannan abin da za ka saki dubban mutane su gani daban. Wani gaba ɗaya bai da lokacin zuwa makaranta, amma yana da lokacin lalaben wani abu wanda zai zama hitina a cikin al'umma shi ya yada, saboda in ya yada shi zai samu followers, tunda shi ne farkon wanda ya yada shi, zai za a ta liking ɗin shi ana wannan. To shi kenan, shi haka yake so, su yake bibiya yana cinta da ita yake neman kuɗin abin da zai ci. To kaga ba daidai ba ne a ce kowane lokaci za ka iya yin abin da zai iya jawo fitinar da ba a san inda za ta tsaya ba. Allah shiryar da mu gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa 'izaman a inna lamadinun. Yana ce mishi a innaka laminal musaddiqin. Haka in hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai kai imani. Ina fata an fahimta. Amma kai in ba malami ba ne ba buƙatar ka tattauna da abin da yake akwai khilafa, akwai saɓanin malamai akan shi. Sannan kai ba ka iya fassara ma kanka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kai sharhi akan shi ba tare da ilimi kana bibiyar abin da su sabon manzo Allah da an kai abun gaban su da su da almajiransu da sun ka samo da gare su, ni sun ka ce kafin ka ce komi, ni sun ka ce.
Haka mu yi iya ƙoƙarin mu mu ga cewa mun tsaya inda Allah subhanahu wataala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka tsaye da mu. Wuce wuri shine matsala. Yaqulu a innaka laminal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun. Yace a idha mitna wa kunna turaban, idan muka mutu, shi abokin shi yana cewa idan muka mutu wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wa izaman, muka zama ƙasusuwa, a inna lamadinun, za a sake tayar da mu mu rayu? Sai suka ce qala hal antum muttalin, wai za mu leƙa mu ga ina yake wai. Sai aka ci gaba da bincikawa, aka diba gaba ɗaya ne cikin aljanna. Fattala, sai suka ci gaba da leƙawa suna bincikawa, kawai sai gashi fara'ahu fi sawa'il jahim, sai gashi cikin jahim, tsakiyar jahim, jahannama. Eh, suna gani ne cikin, kun san na faɗa muku, cikin screen na TV ko haka yadda ka san haka za a gwada musu, za a gwada mu 'yan aljanna mutanen wuta suna dibawa su gansu, da 'yan tudun a arafi su gansu, su ma su gansu. Ba halin shigowa don koyaushe akwai hijab tsakaninsu, amma dai kowa na ganin juna. Sai gashi cikin wuta, sai ce mi qala tallahi in kitta laturdin, ya ce wallahi wallahi in kitta laturdin, ka kusa da ka kaɗa ni cikin wahala, sura kaɗan ka kaɗa ni cikin wahala. Yana waɗa mai shi yana gani ne yana ya ce walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, ba dan ni'imar Ubangiji na Allah ya cece ni ba, da ni ma gani nan, da ni ma da yanzu na kasance tare da kai cikin jahannama. Afama nahnu bimayyitin, shin ba mutuwa za mu yi ba? Malamai sun fassara shi fama nahnu bimayyitin, mu ba mutuwa za mu saki yi ba bayan mun shiga aljanna, illa mautatan al'ula, sai mutuwar mu da muka yi farko. Wa ma nahnu bi mu'azzibin, ko ba za a azabtar da mu ba. Ya mai da raddi mai kyau. Sai Allah subhanahu wataala ya sake muna sharhi akan wannan bayani duk da ya ce inna hadha lahu fawzul azim, haƙiƙa wannan shine babban rabo mai girma, a yi ma rabon da zaka ga kanka cikin aljanna. Allah ka sa muna ciki. Jama'a, duk duniyan nan, duk fafatukar da ake yi duniyan nan, ana yin ta ne, mai hankali yana yin ta ne don lahirar shi. Amma duk wanda ba fafatukar da yake yi don lahirar shi ce yake yi ba, to ya yi hasara babba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wal asr innal insana lafi khusr, dukkan ɗan adam yana cikin hasara, sai keɓance illal ladina amanu wa amilus salih, masu imani kuma sai aiki na ƙwarai. Wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr, wasiya da gaskiya, wasiya da haƙuri, duk suna daga cikin kyawun ɗabi'un da za su kai ka zuwa ga aljanna. Allah ya ba mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce muna inna hadha lahuwa fawzun azim, wannan shine babban rabo mai girma. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala cewa yi wabtagi fima ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Kai ta ƙoƙari duniya, kai ta ƙoƙari, amma sai ce mi wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah, abin da Allah ya ma tanadi ranar lahira shine mi daral akhirah, gidan lahira. Kowane dan adam yana da gida biyu, yana da gida cikin wuta, yana da gida cikin aljanna. To ƙoƙarin da ake so ka yi na ka gidanka na aljanna, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka same shi. Amma sai Allah subhanahu wataala ce wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka mance da rabonka na duniya. Wani an ka fara kawowa lahira, saboda ita ake so ka mai da himma gare ta. Duk motsin da za ka yi, to ka yi shi don lahirarka. In kasuwanci za ka yi, ka kyautata shi don lahirarka ta yi kyau. Kar ka yi zalunci, kar ka yi yaudara. In aikin gwamnati za ka yi, ka yi shi don lahirarka ta yi kyau. Kar ka yi yaudara, kar ka yi zalunci, kar ka yi cin amana, kar ka yi ha'inci. Sannan kuma ka dawo ka yi ta yin farillai da Allah subhanahu wa ta'ala ya azama, kuma ka yi nafilfili. Kaga ka zama 24 hours ɗinka Don ƙoƙarin gyara lahirarka. Amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, dan abin da zaka samu na duniya shi kuma Allah ce kakkamance da rabon da an ka baka na duniya. Kowa yana da nashi rabo, kai ta ƙoƙari wajen neman shi. Amma lahira Allah ya fara faɗi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce limithli hadha, irin wannan, falyamalil amilun, masu aiki su yi aiki, masu aiki su yi aiki. Limithli hadha falyamalil amilun, wajen zaɓen aboki falyamalil amilun, wajen ayyuka na ƙwarai falyamalil amilun, wajen da'a ga Allah subhanahu wataala falyamalil amilun. A wata aya Allah subhanahu wataala yana cewa walan yatirakum ko a'malakum, Allah subhanahu wataala ba zai tozartar da aikin ku ba. Duk wani wanda ya aiki don Allah, to Allah subhanahu wataala ba zai tozarta wannan aikin ba. Niyyar ka kawai Allah subhanahu wataala yake so ya diba. Limisli hadha, irin wannan, to falyamal amilun. Menene shine kakka yadda abokinka ko karki yadda kawarki ta janye ki, ta hana ki da'a ga Allah subhanahu wataala, ta kada ki zuwa ga mi, zuwa ga halaka, zuwa ga aikin da zai zama sanadiyar shiga wutarki. Wanda za ta ja ƙawarta ba ta taɓa sanin wurin da ake zuwa zina ba, sai ita ta jata. Duk sadda ta tahi ta ba ta nan ba tare da ita ba, ta hita ta je wurin zina ɗin nan, to ita ma sai an ba ta zunubi irin wannan zunubin da waccan ta samu da ita koya mata. Haka namiji. To balle wadda ta kai ta wurin bokaye. Wani boka za a je wurin shi ya ba da wannan maganin na sihiri. In an kai ma wani sihiri, ko an kai ma mijinta sihiri, ko an kai ma abukiyar zamanta sihiri, ko an kai ma ɗiyan abukiyar zamanta sihiri, ko an kai ma abokin aikin shi sihiri, to wannan sihirin da aka yi da yawa za ka isko habbokan ya mutu, wanda ya sihirin habbokan ya mutu, wannan yana na yana fama da rashin lahiya. To mi za ka ce gaban Allah, tunda baka da ma wanda zai taya warware sihirin? Wanda ya baka sihirin ko shi ɗaya san inda ya jefa shi. Wani cikin teku za a jefa shi, wani cikin gulbi, wani ƙarƙashin, wani cikin rijiya, wani ƙarƙashin manyan duwatsu za a taya a jefa shi, wani cikin ramin tururuwa, wanda shi ma in ya tafi bai ma iya sake gane ina ramin tururuwar da ya ɓoye wannan layaki. Haka ake ta fama. To wanda ya ja ka zuwa ga wannan ko ta ja ta zuwa ga wannan, to duk zunubin da ake bata na wannan shirkar, duk sadda wannan ya kamu da rashin lafiya, yana cikin tsananin rashin lafiya, zunubi na taruwa ga wanda ya aiki, zunubi na taruwa ga ita wadda ta ce a yi mata aikin, zunubi na taruwa ga wanda ya kai shi zuwa ga ai wannan aikin na bokanci. Man da'a ila al-huda falahu ajruhu wa ajru fa'ilihi ila yawmil qiyamah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Wa bil aks, wanda yayi zikira ko ya ja sanadiya, zama sanadi zuwa ga aikata alkhairi, yana da ladar wannan aiki da duk wanda ya bi wannan hanya yayi wannan aikin alkhairi har zuwa ranar alkiyama. Haka wanda yayi kira ko ya ja ko yayi sanadin a aikata wata ɓanna, to shi ma yana da zunubi har zuwa ranar alkiyama na wannan can ɗin, wannan layin waɗanda sun kai bi wannan hanyar sun kai wannan aiki. Abokai ne ba su taɓa sanin wani wuri inda ake ɓanna ba, ko inda ake shaye-shaye, ko inda ake ɓatanci, baɗala, ba su taɓa sani ba, shi ya kai su. To duk wanda ya tahi da duk wanda an ka gwada ma sanadiyar wa'annan gurbin da sun ka tai sun ka ga wurin, zunubi zai koma zuwa gare shi har ranar alkiyama. Hadisin Muslim ne, hadisi ne ingantacce. Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce limithli hadha falyamal al'amilun adhalika khairu nuzulan am shajaratu zaqum. Yace wannan shine mafi alkhairin masauki, ko shajaratu zaqum, wannan itaciyar zaqum mai kaya, mai suka, mai dahi, wadda ita ce abincin 'yan wuta, ita ce kun ka yi zaɓa, ko wannan masauki na ƙwarai? Allah subhanahu wataala, mun fi zaɓen khairu nuzulan. Allah ka ba mu khairu nuzulan, jannatul firdaus ya rabbal alamin.
Malam sai ya ci gaba da cewa ikhtiyar sadiqus salih. Har yanzu ƙarƙashin wannan babin sai ya zo ya yi wani sauti, misali a ce gari. Wa min alwajib an na'lam an nu'allima auladana shurutu man yakhtaruhu sahiban, wa li'izami khatar as-sadiqi wa likibari atharihi ala khalilihi, fa innahu yanbaghi fi man takhtaruhu sahiban laka khamsa hisal. Mala ya ce yana daga cikin wajibi an nu'allima auladana, mu sanar da 'ya'yanmu shurutu man yaktaruhu sahiban, sharuɗan wane ne zai zaɓe a matsayin aboki, wali izami khatari sadiki, saboda girman al'amari, khatar nan ana nufin al'amari na shiwa na shi aboki, wali kibari asarihi, da tasirin shi, girman tasirin shi ala khalilihi, ga abokin shi. Na sha faɗa mana cewa da yawa namiji yana tasirantuwa da abokin shi wajen shawarwari, da kuma in ya ga yana wani abu, ko bai ba shi shawara ba, in dai ya ga yana wani abu shi ma zai so ya yi shi, musamman in abun nan na wani burgewa ne ko wata nasara ko wani ci gaba, zai so ya yi shi saboda abokin shi ya yi shi. To mace ita ta fi tasirantuwa da kawarta. In ta shaƙu da ƙawa, ko mahaifinta da mahaifiyarta ba su iya raba ta da ita, ba su raba su. Ba gashi ba wani shirme da suke yi, 'yan mata suna zaɓen namiji a matsayin bestie. Barakallahu fik. Bestie, bestie, bestie sharri ne. Allah ya shiryar da mu. Saboda matsalar shi tana da yawa, in ma har yana da wani alkhairi, kamar yadda ake cewa menene, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ko giya, Allah subhanahu wataala ce tana da wani amfani, amma wato zunubin da a cikinta yafi amfaninta yawa. To in har bestie yana da wani amfani, to zunubin da a cikin shi yafi. Bestie ba aurenta zai yi ba, ba aure ne za ta yi ba, ta sani wannan tun da gina hulɗa ba ta aure ce an kai ba, an gina ta bisa yarjejeniya, ba aure ba ce. Ita ta sani, shi ya sani, amma haka za ta je ta samu mijin da zai aure ta, ba ta rabu da bestie ba. Lokacin da za a ɗaura mata aure, shi zai ba ta shawarwari, komi za duk motsin da za ta yi sai ta tambayi bestie ya za a yi, sai ya faɗa mata kaza da kaza. Saboda me? Ita mace kuramin tana da rauni. Walaysa dhakaru kal untha, haka Allah subhanahu wataala ya ce, mace ba kamar namiji bace. Tana duk abun da za ta yi saboda tana son, ai duk yadda ka ji mace ta ce what man can do, menene, women can do better, za ta iya yi, wallahi ƙarya ce. In gane ko? Saboda komi girmanta, komi matsayinta, komi mukaminta, komi iliminta, zaka ga tana da wani wanda ke mata hidima, ko hidima, ko mai gidanta, ko ba ta da ma mai gida, akwai dai wani wanda duk motsi sai ta kira shi ta ce, wane zo don Allah, ina da kaza kaza. Tahiya take yi, ta yi ta samu matsala, ko motar ta samu matsala, babu gana buɗe mota ko ta gyaran komi, waya ɗaya za ta ɗaukowa, namiji za ta kira, ko dai ta kira mijinta ko ta kira wani. Da haka koyaushe tana buƙatar ta. Haka shi bestie ta aje shi matsayin shine zai ba ta shawarwari ga duk abin da za ta yi na rayuwarta. Sannan kuma ta ba shi komi nata, sirrinta, mahaifiyarta da mahaifinta ba wanda ya san sirrinta kamar shi. Shikenan. To wannan shine babban matsalar. Ta yi aure amma tana can tare da shi. Akwai ɗaliba da ta taɓa faɗa mana cewa ana karatu, ta ce wallahi ta san wata ƙawar da bestie ɗinta take tambaya, hatta da idan mijinta zai sadu da ita sai ta tambayi bestie ɗinta in ya ba da izini. Kaga ya zama mummunan sharri.
Sun sani wa junansu saboda cakuwar ta wuce wuri. Za a kai ta gidan aure, amma in ba shi ya taho an ka tai da shi cikin jama'ar da za a kai gidan aure ba, ba ta yadda sai an tai tare da shi. Irin ta rena uwayenta, ta rena ma wanda za ta aura, za ta buɗe wa bestie dama ya zo komi ma shi zai yi. Wadda ba ta ɓoyo kenan ko? Allah ya sawwaka, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Saboda girman ƙawance, mala ya ce khatarus sadiq ko wali kibari athari ala khalili, fa innahu yanbaghi fi man takhtaru, yana dacewa, ya zama wajibi, wane ne zaka zaɓa ko kuma wane ne zai zaɓa shi ɗanka da zaka yi ma wannan sahiban laka, wane ne zaka zaɓa a matsayin aboki gare ka, ya zama yana da khamsu hisalin, ɗabi'u guda biyar. Na farko, an yakuna aqilan. Ana gani da kyau? Muna tare? An yakuna aqilan, ya kasance yana da hankali, mai hankali. Ba wai ana nufin mahaukaci ba. In ka tambayi likitocin psychiatric za su haɗa ma da yawan mutane da suke yawo cikin al'umma, da yawansu suna da matsala ta psychiatric. Ƙwarai, ni likitan ya taɓa haɗa ni, da yawan mutane suna da matsala. Da yawa wani bai da lahiya amma driving ɗin mota yake yi, shi ya san da kai ne, ya san bai da lafiya. Wasu matsaloli da ke faruwa ba cikin yaso ba ne, haka ɗai kawai yake ganin abin ya faru. Sannan hulɗa da mutane, wani kana taɓa shi zai hut ya kama hitina ta bala'i, har kai mamakin wai ba Allah ga ko lahiya yake. Abin da bai kai ya kawo ba ya zama abin hitina, kowa sai ya ji mu. To aqil, mai kammalallen hankali, wanda an gane al'amuran shi suna tahiya normal, bai da abnormality, aqilan, mai hankali. Sannan na biyu, husnul khulq. Nan mu yi bayani akan husnul khulq ko? Husnul khulq, kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a, malamai suka ce shine kafful adha wa bazlun nada wa talaqatul wajhi. Kafful adha, mutum ya kasance yana kame cuta, bai cutar da kowa. Duk wani abu da zai cutar da wani, makwabci ne ko aboki ne ko wanda yake kusa da shi, kowane ne, to bai so a ce shi a sanadiyar da wane ya cutu. Ko yaushe yana yin kowa da alkhairi. Kafful adha ke. Kun gane ku? Ba a jin cewa da shi an kai ma wani sharri, yanzu wani yana gidan yari, ai wani shi ya haɗa an kai. Kafful adha. Ai wani shi ya bibi wani da sharri, ai wani shi ya yi kaza. Wani in dai yana ga wuri to sai an yi zalunci. Ko da zaran kuɗinka sun ka shigo hannu ne, to sai ya ci amana. Kafful adha. Bai da wannan. Sannan wa bazlun nada, yana yada alkhairi. Duk abin da alkhairi ya shigo ga hannun shi, ko ya zo, ko na baki ne, ko na magana, ko na harshe, ko na kuɗi ne, to yana saki. Bazlun nada. An gane ko? Yada alkhairi ga kowa. Bai kyashi, bai jin zahin don wani ya samu. Bazlun nada. Sannan abu na uku shine talaqatul wajh. Yana sakin huska ga kowa, bai da wanda yake jin zahi, yana jin kyashi cikin zuciyar shi, ko yana hassada shi, ko ya kwana da ƙiyayyar shi. To mai kyawun ɗabi'a bai da wannan. Haka malamai suka ce ƙarƙashin hadisin wa khaliqin nasa bi khulqin hasani, ka koma cikin sharhin Arba'una Nawawi zaka ga wannan. Husnul khulq shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi manzo Allah ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Allah ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana da kyakkyawan ɗabi'a. Sannan mi? Wa husnul khulq gaire fasikin, sannan kuma ya zama ba fasiki ba ne. Ba fasiki ba ne. Bai da nashi personal ɗaki da yake ɗauko ɗiyan mutane yana ajiyewa ciki, Ko kuma duk ana samun wannan, kaga mutum Allah ya yi mai ni'ima, amma zai ɗauki hotel, ya ɗauki ɗaki a hotel yana biyan shi, babu kowa ciki, amma dai shi makulli yana gare shi. In aboki ne, in shi duk wanda ga son ya tahi, a ɗauki ɗiyan mutane ko ƙaunin mutane a ɗauke ta a tai can ɓata mata rayuwa, shi kenan. Shi yana ganin wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya bashi, gode Allah da zai yi kenan, maimakon ya yi aure, duk wanda yake so yana iya dukiyar da Allah ya bashi. Ya ɗauko tsoron hajiya yake yi, bai so ya ƙara aure, sai kawai ya ci gaba da irin wannan. Wallahu ta'ala alam. Suna nan, Allah ya sauwaka. Ghairu fasikin, kuma ya zama ba fasiki ba ne. In gane ko? Sharaɗi na uku kenan ko? Wala mubtadi'in, wala mubtadi'in, kuma ba ɗan bid'a ba ne. Kar kai abuta da ɗan bid'a. Ɗan bid'a, bid'a in ka ji an ce bid'a ga shari'a, bid'a ta aqida ake nufi. An gane ko? Bid'a ta aqida ba irin wagga bid'a da Bahaushe ga cewa irin kayan lehe da ce bid'a, an gane ko? Ko aure, wasu al'adu na aure ce bid'a, sun yi bid'a, ba irin shi ake nufi ba. In ka ji an ce bid'a a shari'a, ana nufin bid'a ta aqida, wani abu da aka kirkiro aka sa cikin addini wanda ba addini ba. An gane ko? Kamar ka yadda a cikin ranka cewa ka yadda cewa da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, kamar yadda 'yan shi ake cewa duka 'yan wuta ne can gabakinsu. To irin wannan aƙida ake nufi. Ka yadda cewa ka ɗauka a cikin zuciyarka ka cewa wannan aƙida ta Shi'a ita addaidai, aƙida ta sunna wadda sahabbai aka bar sahabbai akan ta ba ita ce daidai ba, wannan ita ce daidai, wannan yana daga ciki. Ko ka yadda da cewa wasu abubuwa da aka ƙirƙirwa ana sawa cikin addini, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma wani shehi wata addu'a wadda wannan addu'a ɗin duk wanda ya karanta ta ta hi Qur'ani su kaza, ta hi Qur'ani su kaza. Wannan duk na ga wani daga cikinsu so called malami, wanda yake kowa san dai ba malami ba ne, shedani ne za a ce, ko su kansu wannan ɗan anti ko yau yana faɗi, yana cewa mace yarinya ko mata aure ko dai mace dai kowace iri ce, in ta hito a cikin taron molidi, ko da tsirara za ta hito tana rawa, in dai ta hito ne da niyyar molidi ko ta hito ne da niyyar wannan zikirin, to tana da lada kuma ba ta da zunubi gaba ɗaya gaban Allah. Haka yake cewa ko tsirara ta hito wai ba ta da zunubi. Yana faɗi, yana faɗi ma jama'a ta cewa ga kaga wannan hitowar da ake ana ta wannan, kai da kanka ka san jikinka ya baka cewa lallai tabbas ha ba manzo Allah ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun ba, al ismu ma haka fi nafsika. Da kaga wannan abun kai ka san ba daidai ba ne, amma kuma a ce lada. Sun ma mai da abun izgili, wata rawa da suna yi suna cewa matsu lada, da shi mace da namiji matso lada rawa. Kaga izgili da addinin Allah. Wannan shine addini? To shine ake ce ma bid'a. Ka yadda wani imani ya sa ka yi imanin cewa ɓanna wai daidai ce. To kakkai abuta da ɗan bid'a. Sannan wala harisun ala duniya. To nan in duk an tsallake nan wa'ancan, to wanga na ƙarshen shi adda aiki. Wala harisun ala duniya, wanda yake duniya kawai ya sama gaba, bai da wani abu tunanin shi in ba son duniya ba. Masu son duniya ido ruhe su ne sun ka ja matasanmu zuwa ga ƙungiyar sai malam, ko ba haka ba? In ba don haka nan ba, ya za a ce mutum da hankalin shi da tunanin shi ɗan musulmi ka shiga cikin ƙungiyar tsahe-tsahe, kuma kana cikin birnin Sokoto, kuma da ranka da lahiyarka? In ba dai son duniya ya rufe ma ido ba. Wa'annan abubuwa guda biyar su ne malam ya ce ka diba kafin ka zaɓi aboki. Abu na farko, abubuwa guda biyar wa'inda Malam ya ba da shawara cewa ka diba ko iyaye su sanar da 'ya'yansu kafin su zaɓi aboki. Na farko ya kasance mai cikakken hankali, mai kyawun ɗabi'a, sannan kuma ba fasiki ba, sannan kuma ba ɗan bid'a ba, sannan ba wanda ke neman duniya ido ruhe ba. Yake halal, yake haram. Allah ya sauwaƙa ya ganar da mu. Yake halal, yake haram shi ke kai mutum zuwa ga halaka. Wani na nan bai da lokacin zuwa, bai da lokacin sauraren karatun addini, bai da lokacin zuwa majalisi, amma 24 hours ɗin shi in ba bacci yake ba, to neman kuɗi yake yi. Kullum gani yake kuɗin ba su ishe shi ba sai ya ƙaru, kullum ba su ishe shi ba sai ya ƙaru. Rayuwar shi bai san makaranta ba, bai san yadda ake komi ba. Shi yasa wannan zaka isko ko ga sallah yana wulaƙanta sallah, saboda sallah kuɗin nan sun yi mai sallah. In ya fara cinikin kasuwanci bai da lokacin zuwa sallah, sai ya haɗa gaba ɗaya, ya gama ya haɗa sallolin shi, in ta kama tun daga azahar har zuwa magariba in ta cin mai, to duk zai haɗe su. Kai ma in isha'i ta kama zai haɗa har isha'i. Bai da lokacin salloli, sai ya gama lissafin kuɗi ne gaba ɗaya sannan ya taho ya buga ta cikin sauri, in ma an samu ya yi ta. Wannan shine harisun ala duniya. Kakkai abuta da irin wannan, saboda zai ɗauke ma hankali, kaga kuɗin da yake tarawa su ne suka sa ya zama yana ta ci gaba ko yana samun wani abu. A lokaci guda in ƙaddara ta zo sai ta janye kuɗin gaba ɗaya, sai kaga a ce mutum ya hasara, sai kaga a ce mutum ya hasara miliyan kaza duka sun halaka cikin dukiyar shi. Abu kaɗan sai ka isko ya haddasa wutar da za ta canye mai miliyan 500, miliyan 600 cikin jari ne wanda zakkan ma da ƙyar ya ba da ita, in ma har ya basuwa ko ya ba da ita da wayo. Irin wannan wayon da suke yi wanda mun sha faɗin shi, ka ba ɗayan abokina in ba ɗayan abokinka, shikenan ta dawo kenan. Haka nan suke yi mana, ko a nan garin da yawa suna yin haka. Kaga ta dawo, an yi ma Allah wayo kenan, wadda talakawa an ka ce a ba, a ansa ga ba talakawa. Allah shiryar da mu gaba. Ƙarshe wannan malam yake cewa wa qala Junaid, akwai ɗaya daga cikin manyan malamai Junaid yana cewa la an yusahibuni fasiqan husnul khulq khairun min an yusahibuni qari'un sayyi'ul khulq. Wannan kuma gargaɗi ne ga wanda yake yana da addini amma kuma bai da kyawun ɗabi'a, ba a jin daɗin mu'amala da shi, yana da fitinanne ne, duk wanda ya zauna da shi sai ya Allah wadde da shi. To shine ke cewa in yi abota ma da fasiki, shi wannan malami, in yi abota da fasiki amma yana da kyawun ɗabi'a, ya fi in yi abota da yadda yake ƙari'i, masani ko mahaddacin Ƙur'ani ko masanin addini amma kuma mai mummunan ɗabi'a. Duka wannan ana son a nuna ma yadda za ka zaɓi aboki wanda za ka yi hulɗa da shi ka zauna lafiya, ba zai jawo ma hitina ba, kuma ba zai jawo ma iyayenka hitina ba, kuma ba zai jawo ma kai na hitina ba. Insha Allah ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe muna, ya shafe shi a cikin zukatanmu. Allah ya taimake mu ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan al'amari da na zaɓe da yake tunkarowa, Allah muna roƙon ka kai muna zaɓi na gari, ka zaɓan muna waɗanda suka fi zama alkhairi gare mu duniyarmu da lahiranmu ya rabbal alamin. Ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka yaye muna waɗannan fitintunu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.